Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Bafillatana Return, wanda yake mallaki ne ga Cibaɗo, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma, idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka je Modibo na faɗin: A matsayinka na uba wanda ke da 'ya'ya mata, ka ɗora magana ta akan mizani, shin wani hukunci za ka iya yanke wa Aisha a lokacin da ƙaddara ta sake haɗa ka da ita? Yanzu kwa za mu ci gaba da yarda Allah. Shiru Abi zuciyarsa cike da zallar tausayin Modibo, sabida shi ma a tasa zuciyar fata yake ya sake ganin ƙanwarsa kamar yadda Modibo ya ga tasa ƙanwar, wadda tun bayan rasuwar mahaifinsu da aka yi musu rabon gado, ba jimawa mijinta ya ɗauke ta suka bar garin ba tare da ya sanar da shi ba. Tunda suka tafi har yau bai ƙara jin ɗuriyarsu ba, ya yi neman duniyar har ya gaji, duk kuɗinsa da kuma shahararsa har yau babu wani labari akan Balaraba ƙanwarsa, duk da irin tarin kuɗaɗen da ya saka akan cewa duk wanda ya ganta zai ba shi, zai ba sa wannan kuɗaɗen a matsayin tagomashin arziki, sai dai har yau shiru ne kamar malam ya ci shirwa. Nan take Abi ya fashe da kukan tausayin kansa da kansa. Sai da ya mai isassa sannan ya ɗaga kai ya kalli Modibo ya ce, Ina roƙonka arziki don Allah ka yafe mata. Wallahi da ka san irin wahalar da Aisha ta sha akan tunaninka, na tabbata za ka yafe mata ba tare da ka tsaya dogon nazari ba. Tun daga lokacin da na tsinci Aisha a bakin hanya babu numfashi a jikinta har zuwa lokacin da na fara soyayya da ita har muka yi aure, Aisha ba ta taɓa samun kwanciyar hankali ta manta da kai ba. Haka kuma mun je Numan ya fi a ƙirga, amma kuma ba mu same ku ba, sai bukkokinku da aka saka wa wuta suka ƙone. Duk da haka Aisha bata yanke ƙauna ba, kuma bata fasa zuwa Numan ba akan ko za ta samu labarin inda kuke koma ba. Har zuwa wannan tsawon shekarun Aisha bata yanke ƙauna ba. A ƙarshe da abin ya yi tsamari, ɗaukar ta na kacokar na mai da ita Indiya da zama ko za ta rage yawan damuwar da ke ranta. A ƙarshe kuma ina mai maka wasilci kan cewar Allah ma muna yi masa laifi kuma ya yafe mana ba tare da ya duba girman laifin da muka aikata masa ba. Hawayen da ke idanunsa Modibo ya share, sannan ya kalli Ummi da ke zaune tana ta gurza kuka a karin farko tun shigowar ta ɗakin ya ce, Na yafe miki Danejo. Allah kuma Ubangiji ya yafe mana gabaki ɗaya, sai dai a kiyaye gaba saboda shi kuskure ba a raina girmansa, ba a raina ƙanƙantarsa. Zabura ta yi ta riƙe ƙafafunsa ta ce, Na gode Hamma, Allah ya ƙara girma, ya ƙara sutura, Ubangiji Allah ya yafe maka laifukanka wanda kai masa kana sani da waɗanda kuma ka yi masa bisa kuskure. A haka kowannensu zuciyarsa ta cika da farin ciki marar misaltuwa. Fitowa Abiye daga bukkar, bisa ga mamakinsa Muzaffar na kan wani dutse wanda ke fesin ɗin ɗakin Modibo daga ɗan nesa da su kaɗan. Fara akan fuska Abi ce ta bashi tabbacin cewar baffan ya yafe wa mahaifiyar tasa. Misalta irin farin cikin da Muzaffar ke ciki abu ne da ba zai yiwu ba. Don haka suka runguma juna da Abi, shi kuma Idiyan yana ta baza uban murmushi wanda ke nuna farin cikinsa ga abokin nasa. Tun a safiyar ranar labari ya gama karaɗe rugagen da ke maƙotaka da tasu Modibo kan cewar Danejo da Rabe sun dawo har da ɗanta saurayi ma da kuma mijinta. Don haka akwai taron al'ada wanda za a gabatarwa da Danejo da kuma ɗanta wanda ba a yi mata ba tun shekarun baya da suka wuce. Ni ko na ce ku ji bid'a don Allah. Kafin ka ce me, jama'a kowa ya fara halarta zuwa bikin al'adar auren Danejo da kuma mijinta. Bayan azahar aka kawo kayan saƙin da Ummi da Abi za su saka, wanda ya kasance launin bulu da yalo a jiki, a cikin wasu ƙwarya guda biyu.
Kowa da nasa, sai kuma takalmin roba su ma guda biyu da kuma lulluɓi. Su Muzaffar da Idiyan ma sam ba a bar su a baya ba, sai dai su nasu kayan na farin saƙi ne kamar na sauran 'yan gayya. Bayan an yi sallar la'asar ne Bula Handi ta zo ta sa Ummi ta sanya kayan saƙin da aka kawo ma Ummi, sannan ta umarce ta da ta je ta taimaka wa mai gidan nata ya shirya, tunda ta san yadda ake komai. Ba musu ta fita daga ɗakin zuwa inda Abi yake. Sai da ta tabbatar da ta taimaka masa ya gama saka komai na bikin al'adar, sannan ta ɗauko cinkon saƙaƙƙiyar igiyar kabar da ke gefe ta rataya masa suka fito tare. A waje suka cimma su Muzaffar da Idiyan da Zainab, su ma sun shirya cikin farin saƙin suna jiran fitowarsu. Kusan a tare suka nufo inda ake gudanar da shagalin bikin al'adar, daga Muzaffar har Idiyan, sai da abin ya nemi ya ba su tsoro, musamman yadda suka ga an gangama uban itace wuta na ci, gefe kuma naman saniya ne guda an banƙare ana gasa shi. Gaba ɗaya fuskokin mutanen da ke wurin duk an fente ta da uban farin fenti da yelo, irin kwalliyar Fulanin jeji dai. Haka aka kabbara kiran magarib ba a fara shagalin ba har sai da kowa ya yi sallar magariba tukunna aka fara gudanar da shagalin. Sosai abin ya burge Zainab, don haka ta fito da wayarta tana ɗaukar bidiyo. Tun daga zuwan su Abi har kujerar da suka zauna sai da ta ɗauka a bidiyon. Kafin ka ce me, tuni shagali ya kankama, abin babu kama hannun yaro. Sannan Rabe suka ƙaraso gurin ita da Riƙatu da kuma Modibbo. Gaba ɗayansu tsare ta suka yi da idanu, daga Muzaffar ɗin har Idiyan ɗin. Nan take zuciyar Muzaffar ta fara ayyana masa kan cewar ya je gare ta. Yana shirin miƙewa Idiyan ya riga shi miƙewa ya nufe ta, fuskarsa ɗauke da wani hamshaƙin murmushi, tare da fito da wayarsa ya fara ɗaukar ta hotuna tana dariya. Yana zuwa kusa da ita ya ce, "Wow, looking so masha Allah, Fatina." Washe haƙora ta yi ta ce, "Thank you, Fatina, and you too." Matsawa ya dab da ita ya ce, "Can I snap a picture with you?" Murmushi ta yi sosai sannan ta ce, "Why not?" Ta faɗa tana gyara tsayuwarta sosai kusa da shi. Duk abin da suke yi idanun Muzaffar na kansu. Babu abin da zuciyarsa ke yi banda tafasa. A fusace ya miƙe daga inda yake zaune ya nufi inda suke ɗaukar hoton. Har idanunsa na yi masa duhu sabida ɓacin rai. Hannunsa ya ji an riƙe ta baya, don haka ya tsaya cak, jikinsa na wani irin rawa. Yana juyawa ya ga Zainab ce. Ba shiri ya yi hugging ɗinta, still jikinsa na rawa. A tsorace take bin sa da kallo cike da tsoro, ta zare jikinta daga nasa ta ce, "Me ke faruwa da kai? Ka sanar da ni mana yaya. Don Allah ka sanar da ni abin da yake faruwa." Marubuciyar ta ce kafin ta ci gaba, kafin mu shiga next page, ga wata sanarwa daga marubuciyar ta ce. Ɗan tsokaci game da masu cewa ya kamata a ce Muzaffar ya san dalilin da ya sa mahaifiyarsa ta bar rigarsu zuwa wani guri na daban. Ina so ku yi aiki da basirarku da Allah ya ba ku a matsayinku na 'yan adam masu tunani. Ina so ku ɗora kanku a matsayin Muzaffar, a matsayin da Muzaffar ke kai. Shin ya za ku ji idan aka ce wani ɗan fashi ya haura gidanku kuma ya yi wa mahaifiyarka fyaɗe? Na tabbata da a ce hakan ta faru, gara a ce 'yan fashi sun shigo gidanka sun kashe mahaifiyarka, sai hankalinka ya fi kwanciya da a ce wani ɗan iskan banza ya keta wa mahaifiyarka alfarmarta. Ba wai ban karɓi ƙorafinku ba ne, a'a, kawai dai ina so ku ɗora lamarin a mizanin daidaito da hankali, in ji Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum. A ɗan wannan taƙin abubuwa da dama sun faru, masu daɗi da kuma marasa daɗi. Lokacin da zuciyarta ta gama tabbatar mata da cewa lallai Muzaffar ya tafi A irin yanayin da ta gama tabbatarwa da kanta cewar ba zai sake dawowa gare ta ba. Sai kawai ta sake fashewa da wani irin kuka wanda ita kaɗai ta san ma'anar abinta. Hakika ita kanta ta san bata kyauta masa ba, musamman da ta nuna masa halin ko in kula a lokacin da ta san yana matuƙar buƙatar haka. To amma ya ta iya, ba za ta iya barin Idiyan ba saboda ya haskaka rayuwarta ta ɓangarori da dama. Don haka kowa yana da mahimmancinsa a idanunta da kuma zuciyarta. Ɓangaren Idiyan da abokanansa kuwa, kowa ya isa gida lafiya, haka kuma kowa da abin da zuciyarsa take tufka masa ta ɓangaren abin da ke wakana a zukatansu. Lokacin da Idiyan ya isa gida, direct part ɗinsa ya nufa tare da faɗawa toilet ɗinsa ya sakar wa kansa ruwa mai zafin gaske saboda gajiyar da ke tare da shi. Ya jima a toilet ɗin sannan ya ɗauro alwala ya fito ɗaure da wani babban towel wanda ya tsaya masa iya diga-digansa. Komai bai shafa ba ya buɗe tangamemiyar drawer ɗinsa da ke manne a jikin bangon ɗakin. Ya fara bin side ɗin inda ƙananan kayansa suke da kallo. Wata riga marar nauyi ya ɗauko da wandonta mallakin kamfanin PJ Masks ya saka, sannan ya tada sallar da ke kansa. Yana idarwa ko tasbihi bai yi ba ya miƙe ya hau kan makeken gadonsa saboda wani irin bacci da ke muƙurƙusarsa. Cikin mintuna kaɗan bacci mai nauyin gaske ya yi nasarar ɗauke shi. Al'amarin Muzaffar kuwa, tun bayan dawowarsu gaba ɗaya zuciyarsa ta gaza samun nutsuwa saboda tarin damuwar da ke kwance a ƙasan zuciyarsa. Duk hada-hadar da yake yi daurewa kawai yake yi yana gabatar da wasu abubuwa, don haka ya yi wata irin rama wadda sai da ta girgiza Momi da Ummi da kansu. Duk da irin damuwar da yake ciki, sam bai fasa gudanar da yanayin aikinsa ba, don haka nasarori kullum ƙara samuwa suke yi a sanadinsa. Zaune yake a cikin hamshakin ofis ɗinsa yana matsa na'urar laptop ɗin da ke gabansa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci he is doing something important on his system ɗin. A hankali take takowa cikin takunta na isa da ƙasaita har ta samu nasarar tura ƙofar gilas ɗin da ke ofis ɗin. Da hanzari sakatare ɗinsa ya nufo ta yana faɗin, "I'm sorry madam. Amma oga ya ce kar a bar kowa ya shigo sai nan da awa ɗaya." Tsayawa Hajar ta yi jikinta duk a mace saboda ta san halin shi sarai, muddin ya faɗi abu aka saɓa to fa ba shi da sauƙi ko kaɗan ta wannan fannin. Ba ta da zaɓi, dole ya sa ta ja gefe tana tunanin mafita. Makeken gilas ɗin da ke manne a fuskarta ta zare tare da ɗaga kafaɗunta tare da ɗaga ƙafafunta ta nufi gurin da aka tanada don zaman baƙi masu jiran iso idan sun zo kamfanin. Ba don ranta ya so ba ta zaro wayarta tana wani latsawa tamkar babu abin da ke damunta. Tana nan zaune ta hangi Fadila cikin shigar wata arniyar baƙar suit mai haɗe da straight skirt, sai faman walwalin baƙi take yi, kanta kuma ɗaure cikin rolling irin na mutanen ƙasar Misira. A natse take takowa cike da nutsuwa tamkar ba stubborn Fadila ɗin nan ba mai shigar nuna isa da kuma wulaƙanci ba. Direct office ɗinsa ta shiga, hannunta ɗauke da wani file, ko lura da Hajar da ke zaune a gurin ba ta yi ba. Ta jima a ciki sannan suka fito tare da shi, hannunsa bisa kafaɗun Fadila suna dariya. Still dai tana kallonsa ba tare da sun lura da ita ba. Fadila ne ta kalle ta lokaci guda kuma ta zaro ido ta ce, "Oh, Hajar, ya kike kwana biyu?" Ta faɗa tare da matsawa ga Hajar ɗin wadda ta kafe Muzaffar da wani mayan kallo kamar za ta cinye shi ɗanye. Wani irin masifan kyau ta ga yayi mata a cikin royal blue ɗin Korean suit ɗin da ke jikinsa, wadda ta yi masifar karɓar jikinsa. A.
A daburce ta saki murmushi ba tare da ta iya furta ma Fadila komai ba. Kallonta Fadila ta yi ta ce, "Yaya, bari in koma ofis ɗina, ina da client suna nan suna jira na," ta faɗa tare da barin gurin tana danne dariyarta da ta taso mata. Yanda ta gaya musamman tana danne dariyar da ta taso mata sakamakon yadda ta gaya wani haɗe rai ya sauya fuska duk sabida ganin cingom ɗinsa kamar yadda yake kiran Hajar ɗin da shi. Kamar za ta yi kuka ta ƙaraso gurin da yake tsaye, ta kafe shi da mayun idanunta tana kallonsa ta ce, "Ka yi haƙuri my star, kawai ba zan iya zaman jiranka har zuwa lokacin da ka sa wa ranka za ka zo gidanmu ba ne. Kwanaki can da daɗewa ka ce mun za ka zo gida mu yi magana, amma kuma." Kuka ta sakin masa saboda yadda take jin ciwon abin a ranta. Ɗan ware manyan idanunsa ya yi sabida yadda ta mugun bashi mamaki. Hannunsa ya sa ya dafe kansa tare da furzar da wani iska mai zafi daga bakinsa ya ce, "Look Hajar, please, I don't want any trouble. Please oya tashi mu je. Ba dai rashin zuwa na gidanku shine matsalar ba? Shine dai ko? To mu je," ya faɗa yana nuna mata hanya. Takawa ta fara yi tana share hawayen da ke sako mata suka fito farfajiyar kamfanin. Kallonsa ta yi za ta yi magana ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Ki shiga motarki, zan bi ki a baya, ban son problem." Juyawa ta yi da sauri ta shiga motanta, sannan shi ma ya shiga nasa, gatsinsa na take masa baya. A haka har suka isa gidan su Hajar ɗin. Ya ɓalle murfin motar da yake ciki ya kalli Solomon ya ce, "Ku jira ni a nan, ba sai kun shigo ciki ba, nan da 5 minutes zan fito insha Allah." Bai jira cewar su ba ya tura ƙofar gate ɗin ya shiga cikin gidan. A hankali yake takawa cikin takunsa na isa da jin kai har ya isa main ƙofar da za ta sada shi da part ɗin mom ɗin su Idiyan ɗin. Ba tare da ya tsaya ga Hajar wadda ta kwafe a garden tana jiran ya ƙaraso su sha hirar soyayya ba. A natse ya shiga falon da sallama tare da fara ƙoƙarin zare rufaffen takalmin fatar da ke ƙafarsa. Dakatar da shi mom ta yi ta hanyar cewa, "Bar takalminka ka shigo da shi son," ta faɗa tare da yalwata murmushin da ke kan fuskarta. Cike da kunya ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Mom, ina yini?" "Lafiya lau Muzaffar, yau kai ne a gidan namu?" "Eh wallahi mom, ni ne, dama na zo ne na yi muku godiya bisa ɗawainiyar da kuka yi da Rabi'atu." Haɗe rai mom ta yi ta sake kallonsa ta ce, "Banda abinka Muzaffar, ai Rabi'atu ya take a gurina, ko da a ce babu alaƙar jini a tsakanina da ita. Haka kuma ban yi mata don ka gode mana ba. Komai muka yi mata wallahi mun yi mata shi ne don Allah, ba don neman jiran sakayya daga kowa ba." Shafa gefen kansa ya yi cike da jin kunya sannan ya ce, "Mom, Idiyan yana nan kuwa?" Ba tare da ta kalle shi ba ta yi murmushi ta ce, "Yana part ɗinsa, bai jira cewar ta ba. Yana part ɗinsa, bai jima da dawowa ba daga ofis." Ziyada ce ta shigo falon hannunta ɗauke da plate wanda ke ɗauke da fruit a ciki. Da sakin fuska game da girmamawa ta iso falon tana faɗin, "Sannu da zuwa Ziya Muzaffar, yau kai ne a gidan namu?" Murmushi ya yi mata wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau ya ce, "Yeah." Murmushin da ke kwance kan fuskarta ta ƙara faɗaɗawa ta ce, "Muna maka maraba da zuwa." Miƙewa tare da faɗin, "Thank you dear," kafin ya ma mom sallama ya nufi part ɗin aminin nasa wato Idiyan. A hankali yake tafiya zuciyarsa ɗauke da wani al'amari wanda yake jin masifan nauyinsa tamkar an ɗora masa gingimemen dutse mai girman gaske. Ko kaɗan baya so mace ta shiga tsakaninsa da babban amininsa, shi yasa yake ƙoƙarin ganin ya yaƙi al'amarin da ke ransa game da Idiyan ɗin. Yana matuƙar martaba Idiyan ta yadda yake jin cewa kimarsa ta kai ya iya sallama masa ko ma menene muddin hakan zai sanya shi farin ciki, ko da kuwa a ce Rabi'atun ce da kanta. A hankali ya murɗe babbar ƙofar da ke falon tare da kunna kai ciki.
Babu kowa a falon sai TV da ke faman aiki, don haka direct ya nufi ƙofar bedroom ɗinsa da sallama ɗauke a bakinsa. Ya tura ƙofar tare da sauke manyan fararen idanunsa akan kowace kusurwa da ke cikin ɗakin. Sakin ƙofar ya yi, still ya ci gaba da takawa zuwa cikin ɗakin har ya isa bakin makeken gadon da ke ɗakin ya zauna yana mai zuba wa ƙofar toilet ɗin da ya ji zubar ruwa idanu. Yana jiran fitowarsa. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.